Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Haɗu mutanen duniya, muna yi kowa fatan alheri, Allah ya sa mu dace. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, mai tarin falala, wacce muke da yau 11 ga watan 6 a hijira ta shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1446, wacce ta daidai da 12 ita kuma ga watan 12 a miladiyar haihuwar Nabi Isa 2024. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. وقال تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق نفصل الآيات لقوم يعلمون. Barkamu da wannan rana. A gobe Juma'a insha Allahu a tauraron Zuhal zai fito a cikin burjin Hutu a gobe Juma'a kenan akan daraja ta 13 cikin yadda Allah. Shi kuma tauraron Mushtari a gobe Juma'a zai fito a cikin burjin Jauza'u akan daraja ta 15. Sannan sai Murika, ita kuma za ta fito a cikin burjin Asadu akan daraja ta 5. Sannan Shamsu, rana kenan, gobe za ta fito a cikin burjin Ƙausu daraja ta 21. Sannan sai ainihin Zuhara, ita kuma za ta fito a cikin burjin Dalu akan daraja ta 7. Sannan sai tauraron Kamar, wato Ɗarit, shi kuma zai fito a cikin burjin Ƙausu shi ma akan daraja ta 7. Sannan sai Kamar, shi kuma zai fito a cikin burjin Jadayu akan daraja ta 25. Da fatan wannan shine. Sai manzilolinsu ga su nan ba mu faɗa ba. To wannan shine. A gobe Juma'a shi kuma abin da ya shafi alfijir zai keto misalin ƙarfe 5:15 na asuba kenan a gobe Juma'a. Sannan rana a gobe za ta fito ƙarfe 6:30 da minti 7 a agogon jihar Kano. Wanda yake jihar Kano, to agogon jihar Kano haka zai fito. Sannan a sallar muktarin sallar azahar a gobe zai fara tun daga ƙarfe 12:20. Sannan farkon muktarin sallar la'asar a gobe Juma'a zai fara ƙarfe 3:30 da minti 7. Sannan muktarin sallar magariba zai fara, rana za ta fara ƙarfe 6 da minti 2 haka. Sannan farkon muktarin sallar magariba zai fara lokacin da rana ta faɗi. In da rana ta faɗi, to da minti 1 ko da minti 2 za a kirawo a sallar magariba ta shiga. Sannan sallar isha muktarinta zai fara ƙarfe 6 da kwata, wato ƙarfe 7 da kwata. Yauwa, to wannan kenan. Wayannan taurari guda bakwai da muka lissafo, a cikinsu akwai wanda suke ruju'i, akwai wanda suke ruju'i. In aka ce ruju'i shine kamar komawa, kamar a ce reverse, ba sa tafiya daidai, ma'ana dawowa baya suke yi. A cikinsu akwai Murika, tana dawowa baya, tana ruju'i. Sannan akwai wato ainihin Uɗarit, shi ma yana ruju'i, yana dawowa baya. To wayannan su ne suke ruju'i, ma'ana ba tafiya gaba suke ba, dawowa baya suke, ma'ana suna reverse ne. To kamar Uɗarit a ƙa'ida idan yana reverse, wato kafin mu je da bayanin Uɗarit, duk wanda ya kalli wannan yau salon karatunmu da za mu kawo a karatu ne na cikin gida, ma'ana abu ne na bugun hisabi. Ba ko sai wannan Allah ya sa ya iya bugun hisabi sannan zai iya fahimtar wannan abin da za mu faɗa. Bugu ne ake yin sa hanyar lalata firraƙu. In aka ce firraƙu, raba tsakanin wani da wani, ko mata da miji, ko yaro da ubangida, ko wani da wani haka, ko kuma kai a raba ka da sana'arka, Ko kuma menene menene. To in dai cutar ka ta ɓangaren firraƙu ce, dalilin da yasa matsalar ka ta faru ta ɓangaren firraƙu ce, ba sihiri ba, sihiri daban, firraƙu daban. To insha Allahu Allah da an zo iyaka, musamman mutum ya iya bugun hisabi, za ka yi wa kanka kuma za ka yi wa 'yan uwa, duk wani da buƙata. To in kai mai wannan bugun da za mu faɗa yanzu, wani har ya gane, yanzu wani yana kallon wannan, wanne san sirri, wanne iya bugun hisabi, yana kalla ba sai an mai bayani, ya san yaya zai buga, ya san me zai buga kuma ya fitan mai da abin da zai fitan mai. Sai dai kuma bayanin ne zai sha bambantan da bayanin a sirri sirri da yawa yake. To Uɗarit, kamar yadda muka faɗa a wancan shine taken karatunmu na Uɗarit. Shi kuma idan yana ruju'i, wato a ƙa'ida idan a irin wannan lokacin kamfani na sadarwa shine Uɗarit. Tauraron Uɗarit abin da ya ƙunsa, abin da ya shafi ƙere-ƙere na bature na zamani, ƙere-ƙere. Duniyar Uɗarit tana magana akan ƙere-ƙeren zamani, abin da ya shafi mashin ko mota ko irin handset waya ko kwamfuta ko wata na'ura da bature ya ƙirƙira. In dai ya ƙirƙire ta, ko jirgin sama ko menene haka, to sukan iya samun matsala irin wannan lokacin. Hakan nan waya, ga dai lokacin sanyi ne yanzu, amma waya za ta iya ɗaukewa lokaci ɗaya, ko kwamfuta ta ɗauke ana cikin aiki da ita, ko kuma harkar yanar gizo-gizon ka ko matsalar network, duk yana magana akan Uɗarit. In dai Uɗarit ina yin reverse, to haka wannan abubuwan suna kasancewa. Da haka irin wannan abin da zai ta faruwa a duniya, harka irin yanar gizo-gizon nan, ko ƙarancin network ko kuma ƙarancin sadarwa, wutan NEPA, ɗaukewa wutan NEPA, ko kuma samun tangarɗa wajen wutan NEPA, ko kuma ma'ana ko dai ba a kawowa ko kuma ta samun matsala, ko kuma abin da ya shafi kaji an ce mota ita kaɗai injinta ya buga, ko waya ta yi hooking haka lokaci ɗaya ta ɗauke kana cikin aiki da ita, da dai sauran irin abin da bature ne ya ƙirƙiro su, ma'ana shine ya zo da irin wannan salon, to sukan iya samun matsala sakamakon me? Uɗarit ne yake ruju'i a irin wannan lokacin. Idan yana ruju'i, to lallai wannan abun yana iya kasancewa a irin wannan lokacin. Wannan abun lallai yana iya kasancewa cikin yadda Allah da. To sannan a wannan kenan, saboda komai da ka gani yana tafiya tare da taurari. Idan ka ga wani abu ya faru, to idan kana da ilimin taurari, ka san dama zai faru, ko kuma in ka buga za ka gane cewa lallai wannan abun zai faru. Idan wani abu ne a duniya, akwai abin da yake tattaruwa a duniya, taurarin da suke mulkar duniya, ma'ana abubuwan su suna yaɗuwa a duniya. Akwai kuma wanda yake na jikin ɗan adam, kamar irin su Uɗarit, abin da zai faru a duniyar ɗan adam, shi ba a jikinka ba ne, a duniyarka, ba sassan jikinka ba ne, a'a, a duniyarka, abin da zai faru a duniyarka. Kamar rana, ita ma tana magana akan abin da zai faru a duniyar ɗan adam, duniyar ɗan adam. Kamar a ce ruwan sama ko rana in ta ga kaza za a yi kaza, rana in ta ga cikin manzila kaza ko burji kaza za a yi sanyi, in ta ga cikin kaza za a yi damuna, za a yi ruwa, za a yi kaza, za a yi kaza. Wannan rana kenan. Haka irin su Mushtari, harkokin kasuwanci, ci gaban kasuwanci ya danganta da yanayin tafiyar Mushtari, in yana yanayi mai kyau da rana, haka duk dai suna irin wannan magana. To wannan suna wakiltar abin da ya shafi kasuwanci da kuma wannan. Sannan abin da ya shafi kamar matsala, yaƙe-yaƙe, kamar bindigar gari ko yaƙe-yaƙe ko girgizar ƙasa, irin su Zuhal da kuma Murika su suke magana akan wannan. Idan suka samu matsala ko ba sa yanayi mai kyau, to za ka ga ana samun matsala a duniya. Duniya ana girgizar ƙasa, hakan nan sai ka ji an ce bene ya rushe, ya faɗo, ya yi kaza, ya yi kaza, ko kuma wuta ta kama, ko menene haka ne irin wannan, ko kuma kasuwanci ya ja baya, da ana irin wannan. To wannan kenan. Da haka kowane abu da ka gani, Allah yana yin sa da sababi. Sababin kuma shine ilimin taurari. Idan ka gane shi, Allah yana iya ikonsa ba tare da taurari ba, domin halitta ne na Allah. Eh, halitta ne na Allah, bayi ne su ma na Allah, su ma bauta Allah suke yi, su ma bayi ne na Allah. Da haka Allah yana abubuwa ne wannan idan wani abu ya faru sai ka saita, sai ka buga, sai ka ga abin da ya sa. Hisa shi ilimin taurari mutum biyu ne yake yin sa, ko dai ka ƙara imani, ma'ana musulmi in ya zo ya karanci karatun falaki, ya yi zurfi a cikin karatun falaki, zai ƙara masa imani, zai ƙara masa sallama wa Allah, zai ƙara miƙa wuya ga Allah cewa lallai Allah ne yake komai da komai.
Idan mutum ya karanci ilimin taurari, amma idan yana musulmi, tabbas zai miƙa wa Allah, zai ce lallai Allah ya iya komai, saboda zai ga komai akwai sababi, kowanne abu da sababinsa, dalilin kaza da kaza ya faru, hisa sababi kaza ya faru. Idan ko mutum ba musulmi ba ne, bai yadda ma akwai Allah ba, to in ya tafi ya tafi, ilimin zai ƙara nuna masa, in bai da rabo zai ta tafiya ya gane cewa to fa, to ai ba Allah ne yake wasu abubuwan ba, taurari ne suke haɗuwa. Zai ga to kaza da kaza sun haɗu sai ai ruwan sama, kaza da kaza sun haɗu sai a girgizar ƙasa. Idan da wannan abin bai faru ba, da ba za a yi girgizar ƙasa ba. Sai mutum ya ce, a to ashe ma ba ma Allah ba ne yake, taurari ne suke yi. To yasa a suke cewa nature ce take wasu abubuwa kamar hadari, sai a ce kaza da kaza ne ya haɗu, sai ka ga wai ruwan sama ya zo, wai ba Allah ba ne yake kawo, ai nature ce take haɗuwa, ko kuma wani abu haka dai, girgizar ƙasa ko menene. A manya-manyan wanda suka yi zurfi a ilimin, ba wani ba musulmi ba, haka za ka ji suna faɗa. To Allah ne yake komai, Allah shine ubangijin wa'annan taurari, yake ba su dama su yi abin da yake so. Yasa duk abin da aka binkito, in dai ta hanyar taurari ne ko ta ilimin falaki, to da izinin Allah in dai ka bibiye shi, kashi 85 a cikin 100 za ka ga kyansa, za ka ga ingancinsa, kuma za ka ga bayaninsa ya fito abin da ake maka magana a kai. Sai dai in an yi samu matsala ta an samu kuskure ko lokaci, domin lokaci yana ɗaya daga ciki. Hisa ake ba da mahimmancin lokaci, cewa lokaci kaza a ringa yin kaza, lokaci kaza a ringa yin kaza. To wannan kenan. Don haka wannan bugu sunansa idan ana so a lalata firraƙu. Firraƙu aka yi wa an riga an yi, sai aka binkita aka gano dalilin rabuwan mata da mijin nan, dalilin raba su aka yi, ma'ana raba ƙauna aka yi musu. Ko kuma yaro da ubangida, dalilin rabuwarsu ai raba su aka yi, firraƙu aka yi musu. Ko kuma wani aboki da aboki, ko kuma kai ana yi wa firaƙu tsakanin da kai da garin da kake, ma'ana ka ji ba ka son zaman garin gabaki ɗaya, firaƙu aka yi muku wataƙila. Ko kuma ka ji ba ka son sana'ar, sana'a ma kana samun ka, kana samun ka, ka ji ma ka tsani sana'ar. Ana firaƙu irin wannan, domin akwai bambanci tsakanin a yi firaƙu tsakanin abu da kaza da kuma kasuwancin da kuma sihiri, kowanne da bambancinsa. To shi wannan yana magana akan idan dai har an tabbata firraƙu aka yi tsakanin kasuwanci da kasuwanci, ko tsakanin mata da miji, ko yaro da ubangida, aka tabbata firraƙu aka yi, to insha Allahu ga magani za a warware. Amma mutumin da ya iya bugun hisabi, a in hali yayi za mu kawo wannan ba na bugun hisabi ba, amma dai wannan la shakka ne, in dai akwai abu la shakka, da izinin Allah wannan abin ba ku kwanto a ciki. In dai har an tabbata firaku aka yi, to ga inda za a yi, sai a tsaya a jiya ake yi, kuma me yake fita a haka, wace sadara ce, wani sunan Allah ne yake fita, ya abun yake, ya ake yi, wace rana ake yi, so nawa ake yi, wace sadaka ake yi. Insha Allah za mu bayani. Da farko za a zo a sa wannan sadarori guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, wayannan baƙaƙe. Akwai lamba 2, akwai lamba 7, akwai lamba 2, akwai 7, akwai 4, akwai 3. Wannan shi zai fitan maka da wani sunan Allah wanda in muka gama za mu fitar da shi. Sunansa Ar-Rahman, Ar-Rahmanu, a'a, wato a sunansa Rahimu, Ar-Rahimu. Ar-Rahimu shine sunan Allah da yake fita. To ya ake bugawa? A ƙa'idar bugun hisabi, idan aka baka sadara, in aka ce sadara shine kamar wannan lambobin su ne sadara. To in aka baka za a ce meye kulki. Kulki kuma a ƙa'ida kowa sani bugu ake da kulki, bugu. Kulki na 'yan sanda kaga duka suke da shi. Kulki na me koma dai me, in aka ce kulki ne bugu ake da shi. To a cikin bugun hisabi akwai abin da ake cewa kulki. In ba kulki bugu ba zai yi ba ai. Don haka shi ma akwai kulkinsa. Kulkinsa ita ce kulkin uku. A ƙa'idan malaman falaki suka ce duk wani sirri da aka fitar da shi mai kulkin lamba 3, to insha Allah wannan sirrin babban sirri ne, kuma yana da saurin tashi inda aka samu aka yi. Da farko ana buga da kulkin uku, amma bugun kowa ya sani daga ƙarshe ake fara bugawa. To amma kuma wannan bugun a Kulki ne mai guda ɗaya, amma wannan ba a buga ta, da bakwai ake fara bugawa. Wannan saitin da aka sa da bakwai ake bugawa, akwai ƙarin biyu idan an gama zai fitan maka da abin da zai fitan maka. In ka gama bugunta kuma bugu ɗaya ne nan, kana buga so ɗaya sai ka zo ka sa a ƙarin biyu. Yawwa, abin da za ka yi da farko sai ya kasance gahin mutane ne guda biyu, mata da miji ko yaro da ubangida ko wane ne, aka tabbata wannan firra'u aka yi musu, ake so a lalata wannan firra'un ko menene, kwana 7 ake yi, kuma ranar Lahadi ake bugawa, kuma kowace rana sa'a ta farko ake ɗauka. Ba ruwanka da sa'a kaza, sa'a kaza, sa'a kaza, sa'a kaza. A'a, sa'a farkon nan kowace rana sa'a farko ake ɗauka. Ranar Lahadi a ɗauki a ainihin Shamsu, ranar Litinin a ɗauki Kamar, Talata Murika, Laraba a Kudarit, Alhamis Mushtari, wannan Talata ga sanin dai, Asabar a ɗauki Zuhara, Juma'a a ɗauki Zuhara ko Asabar a ɗauki Zuhal. Sa'a farko farko ɗin nan ake bibiya wa'annan taurarin guda bakwai. Sa'a farko ɗin nan da suke kamawa a wannan awar ake bugawa. Ba ruwanka da wani cin wahala. Ka san sa'o'in farko ba sa wuce ƙarfe 6 da kwata kamar zuwa ɗan wani lokaci haka dai, zuwa 7 da bai fi awa 1 ba haka. Wannan lokacin ake yi. Ana samun ƙasa mai kyau ko yashi na kogi mai kyau, sai a zo a samu allo ko kuma dandamalin ƙasa, sai a zuba wannan yashi kenan. Akwai abin da ake samu, akwai turaruka guda biyu da ake samu. Ana samun turaren Binta Sudan. Binta Sudan wannan shahararren turare ne, kowa ya riga sani. Sannan kuma ana samun turaren Alƙali Goma, shi ma wannan shahararren turare ne, kowa ya riga ya sani. To ba da duka ake aiki ba, za ka iya ɗan samun wata kwalba sai ka zuba, ka ɗan ɗibi kamar rabi na turaren Alƙalin Goma ka zuba, ka ɗibi kamar rabi na turaren Binta Sudan ka cakuɗa a cikin wancan kwalbar. To sai ka cakuɗa shi. Sai a zo abin da za a yi, sai a zo a da farko wa'inda aka yi musu wannan firraƙun. To shikenan, sai a zo kafin ka rubuta wannan sai ka sami sunayensu. Misali an yi wa an raba tsakanin Aliyu da mutane suna ta faɗa, an ce ana ta yawan kwatance da Aliyu. To Aliyu bakin ne yana da sauran faɗan Aliyu. A samu Aliyu da Amina misali, su aka yi firraƙu ake so a lalata. To ya za a yi? Da farko kafin ka rubuta wannan da hannunka kenan, sai ka zo ka rubuta sunayensu, Aliyu, Amina, haka sunayen nasu za ka rubuta. In ka rubuta haka a ƙasa, sai ka zo ka zana, ka sa wannan lambobin, ka sa wannan lambobin kenan. Misali sai ka zo ka yi haka. Ka dai ka san abin da ka zana, ka sa sadar, ka sa a sama kenan. To idan ka haka shikenan, sai ka zo ka buga da kulkin uku kamar inda aka baka misali akan wannan bugun kenan. Kuma bugu uku za a yi. Idan ka zana so ɗaya shikenan, sai ka zo ka kuma a sa rubuta Aliyu da Amina sunayen kenan. Idan haka aka yi, sai a zo a kuma zana haka dai, bugu uku za ka yi mai kyau, ka tsaya ka natsu, ba a san ya karye. In ya karye, ya karye ga baki ɗaya, sai an kuma a wannan. Idan kai bugu uku ya fita daidai, me zai baka? Misali sai ka za ka yi bugunka bayan ka zana Aliyu da Amina misali, sai ka zo ka zana wannan sadara, wannan shine kulkinta. Da farko za ka yi bugunka, sai ka bugi uku sau bakwai, zai baka jaza'aku, jaza'aku. Kaga mai bugun hisabi ya sani. Sai ka jaza'aku, sai ka share bakwai ɗin, sai ka sa a ku. Kaga nan biyu ce, sai ka tara biyu da biyu zai baka huɗu, sai ka sa huɗu. Sai ka zo kuma sa ukunka a nan, sai ka sai bajawan, bajawon zai baka shida kenan, sai ka sa lamba shida. Sai ka zo ka kuma sa kulkin ukunka a nan, sai ka ce jaza'aku, nan ma ka zai baka 21 kenan, sai ka sa ɗaya a nan, sai ka sa biyu, ka haɗa da biyu da shida zai baka takwas. Sai ka zo kuma sa kulkin ukunka a nan, sai ka ce jadabiya, ma'ana 12 kenan.
Uku sau huɗu zai baka 12. Sai ka share, sai ka sa lamba biyunka a nan, sai ka sa ɗaya a nan. Kaga zai baka a jadabiya, zai baka nan ma biyu kenan. Sai bugu na ƙarshe da uku, uku ce ta bugu uku, uku sau uku zai baka tara, sai ka ce jajaɗon jajaɗon, ma'ana sai ka sa lamba tara a nan. Ta aka ce akwai ƙarin biga ta nan, sai ka zo wannan ita ba buga ta ake ba, ita ƙari ake, sai ka ce biyu a tara da tara zai baka nawa kenan? Zai baka 11. To sai ka ajiye ɗaya a nan, ka kuma ajiye ɗaya a nan, kaga zai baka uku kenan. To bugunka ya fita, me zai baka? Sai ka zo ka rubuta alif a nan, Arrahimu. Kaga Arrahimu ya fita, Arrahimu ya fita, Arrahimu ya fita, bugunka ya fita, Arrahimu ya fita. Sai ka ɗauko alƙalin nan, wannan haɗin da kai na turarukan, sai ka yayyafa a kan wannan bugun, ka yayyafa, ka yayyafa, ka yayyafa. In ka yayyafa, aka yayyafa, aka yayyafa, aka yayyafa, aka yayyafa, to sai ka zo ka zauna, ga carbi, ka ɗan shafa turaren a jikinka, ɗan gugura a kan carbi. Sai a zo a karanta a Ya Rahimu. Ya Rahimu ake karantawa. Adadinta da ake karantawa a 4,000, yauwa, da 182, 4,182. Eh, wannan ake karantawa, ɗaya, biyu, uku, hudun nan, wannan harufan su ake karantawa. 4,182 su ake karantawa. Ya Rahimu, ya Rahimu, ya Rahimu, ya Rahimu, ya Rahimu, an gama. Sai a zo a karanta wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura, 1,700 da ƙwaya huɗu, 1,700 da ƙwaya huɗu. Idan an gama shikenan, dama da niyya lalata sihiri aka yi. To insha Allah, in Allah ya da wajen sai a bar shi, kar a sake sharewa, sai a bari sai gobe sa'a farko, shi ma a zo a kuma idan bugun farko ya isan maka, gobe ma in ka zo me za ka yi? Yayyafa tare kawai za ka yi. Sai ka zo ka kai wannan wurin naka a Ya Rahimu 4,184, wa qadimna 1,400, 1,700 da ƙwaya huɗu wa qadimna. Jibi ma haka, kullum kullum in ka zo sai ka yayyafa turare. Kuma kullum in aka gama sai a je a samu wani abin sadaka haka wanda yake, aka ce a samu abin da yake mai sanyi, ma'ana abin da babu zafi a jikinsa, abin da ba wuta a jikinsa, kamar dabino ne za ka iya yin abin da Allah ya hore maka, kamar nono ne, kamar wani abinci ne mai sanyi haka wanda ba a dafa ba, za a iya zuwa a je a yi sadaka. To cinya da Allah, Allah da duk wannan aka yi wa wannan na kwana 7, in dai magana ce ta firraƙu, lalata sihiri, kullum ake wannan sadaka din har kwana 7. Idan firraƙu ce ta aka yi maka tsakanin kai da matarka, ko mata da miji, saurayi da budurwa, yaro da ubangida, ko wane ne, ko tsakanin kai da kasuwancinka, idan kai da kasuwancinka ne aka yi maka, sunanka kawai za a rubuta. Idan aboki da aboki ne, sunansu za a rubuta. Idan waye da waye waye dai, in kuma ana zargi ba a tabbatar ba, kamar dai raba shi aka da kasuwa, sai a zo a yi masa. In dai ba a bincike ba kenan an tabbata, in kuma an tabbata ma shi kenan, shi kenan kawai. Da haka wannan duk wani aka yi wa domin lalata sihiri, in Allah da sihirinsa na ɓangaren firaku ya karye cikin yadda Allah. In Allah da za mu sake zo muku da wasu karatukan masu mahimmanci, masu ƙarfi, shi kuma akan jiki, shi kuma idan a jiki ne sihiri ne kuma fa ya za a yi a karya ta ɓangaren hisabi. Kuma za mu zo da wannan yake ba na bugun hisabi ba shi ma cikin yadda Allah. Wassalamu alaikum.